الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 21 ga watan uku, shekara ta 2025. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa wa marayu, har yanzu ba su gajiya ba. Allah ba zai gajiya da baku lada ba matuƙar ba ku gaji da yin aikin alkhairi ba. Allah ya sa muna cikin ladar baki ɗaya. Akwai Mubarak Muhammad. Mubarak Muhammad ya aiko marayu da gudunmuwa kuɗi naira 500,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa rayuwarsa albarka, ya wa zuriyarsa albarka. Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Idan iyayensa suna raye, Allah ka musu albarka, in su riga ma Allah ka lulluɓe su da rahama. Akwai Adamu Shu'aibu, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka yi wa Adamu Shu'aibu albarka. Ya Allah ka tsare shi daga kowace musifa. Allah ka buɗe masa kofofin arzikinka. Ya Allah kada ka bari ya ga bakin ciki a cikin zuri'arsa. Wasu bayan Allah sun uku sun aiko marayu naira 50,000 50, jumla naira 150,000. Waɗannan bayan Allah guda uku Allah ka san suka kwashe suka zuba aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Wasu bayan Allah su 10 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20, jumla naira 200,000. Waɗannan mutane guda 10 Allah ka san su, Allah ka musu albarka. Allah ka yi wa zuri'arsu albarka.
Da mu da su Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar firdaus ranar tashin alkiyama. Wasu bayan Allah su 15 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 150,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka kasan su, Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi, ka tsare su daga dukkan sharri, ka tsare zuri'arsu, ka tsare masoyansu, ka sa aljannar firdaus makomarsu ranar tashin alkiyama. Wasu bayan Allah masu abin da akwai yaran baban daidai, Injiniya Ashir baban daidai, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah kai musu albarka, yayanmu ne. Allah kai wa zuri'arsu albarka, kai wa iyayensu albarka. Allah ka gafarta wa magajin rafin haɗe da ka lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Dattijo mai albarka. Wasu bayan Allah masu taro da sisi sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 78,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka kasan su, Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikin ka tsare su daga talauci.
Amin.
Mutanen masallaci sun aiko naira 20,000 da naira 500. Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah ka tsare su daga talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Shafa'atu Baba Idris ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Ta ce kuma tana bara addu'a Allah ya azurta ta da zuri'a masu albarka. Malama Shafa'atu, ke karan kanki muna addu'a Allah ya miki albarka, Allah ya mai gidanki albarka, zuri'arki Allah ya baki masu albarka, waɗanda za su riƙe tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su yada alkhairi a duniya.
Amin.
Wani bawan Allah ya ce kada a faɗi sunan shi, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi dala Amurka dala 600 da kuma naira Najeriya naira 100,000. Ya ce marayu ne ya kamata a ɗan rinka haɗawa da dala American dollar.
Masha Allah.
Idan ka canja wannan dala 600 ka haɗa da wannan 100,000, dala 600 za ta baka naira 900,000 na Najeriya. In an haɗa naira 100,000 ya zama miliyan 1. Kenan wani bawan Allah ya ba marayu gudunmuwar kuɗi nawa? Naira miliyan 1. Allah ka masa albarka. Allah kai ka san shi. Allah ka buɗe masa ƙofofin alkhairi da ƙofofin arzikinka. Ya Allah, duk abin da yake tsoro Allah ka tsare shi.
Amin.
Duk abin da zai cutar da shi Allah ka kare.
Amin.
Ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara.
Amin.
Sanda 'ya'yansa za su zama marayu, Allah ka ko ka kula masa da 'ya'yansa.
Amin.
Da mu da shi duka Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a firdausi ran tashin alkiyama.
sallallahu alaihi wasallam
Na'am, gudunmuwa da aka tara wa marayu a yau naira 2,438,500.
Masha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da aikin alkhairi, Allah ba zai daina ba ku alkhairi ba. Ku ci gaba da tausayawa masu rauni, Allah ba zai daina tausaya muku ba. Lambar akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Sannan muna sa ran gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu ya zama ranar da za mu ƙaddamar da fara miƙa gudunmuwa zuwa ga marayu. Idan Allah ya kai mu gobe, muna sa rai ta zama ranar da za a fara miƙa gudunmuwar abin da kuka tara zuwa ga marayu. Idan ba ku manta ba, shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya da kansa yake zuwa duk shekara domin ƙaddamar da wannan aiki. Yanzu ma haka shugaba ya rufe tafsiri da yake gudanarwa a Adamawa a jiya, ya kuma shigo nan Abuja ba don komai ba sai saboda gabatar da wannan aiki na alkhairi da za mu gabatar gobe in Allah ya kai mu. Saboda haka muna gayyatar kowa da kowa, za mu sake maimaita wannan sanarwa in Allah ya yarda zuwa ƙarshen tafsir da yardar Allah madaukakin sarki. Yanzu za mu fara tafsiri, nake ganin shigowar mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ministan Abuja, Malam Nasir El Rufai.
Masha Allah.
A takbir.
Allahu akbar.
Sannan tare da Alhaji Musa Shehu Gabon, shi ma muna tare da shi a daure. Alhaji Musa, dan mike ka da mutane su ganka. A takbir. To muna godiya da sauran tawaga da ta rako malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ba yau malam ya saba halartar majalisinmu ba, ba zan manta ba sanda muke gabatar da tafsiri a Kaduna, kusan mafi yawa kowace shekara sai ya kawo ziyara wajen tafsir. Da shi za mu yi tafsiri da Ƙur'aninsa a hannu, ya zauna ya buɗe ya yi tafsiri har a tashi. Saboda haka ɗan uwa ne, abokin aiki, muna godiya. Na'am. Ana rama, ina muka kwana? Na san muna cikin Muna cikin Suratul Tauba.
Suratul Tauba. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Allah madaukakin sarki yana ci gaba da yi mana bayanin waɗannan munafukai. Mun ce babu wata sura a Qur'ani da ta tona asirin munafukai kamar wace sura? Kamar Suratul Tauba. Shi yasa sahabbai ke kiranta al-fadhiha, mai tonan asiri. Jiya mun je masu kullawa musulunci makirci har da rantsuwa, ƙarshe Qur'ani ya tona musu asiri. To yanzu ma Qur'ani sai yake magana akan wasu samfurin munafukan da akwai su a cikin al'umma. Allah ya ce wa minhum, daga cikin munafukan nan akwai man ahada Allah, wanda yayi wa Allah alƙawari. Yayi wa Allah alƙawari lokacin bai da kokobo, talaka ne tilis, yana buge-bugen abin da zai ci. To sai dinga yi wa Allah alƙawari, duk inda ya zo na magana da yake faɗa kenan, ya ce la'in atana min fadlihi, ko gani nan wallahi in dai Allah ya ba mu daga falalarsa, aka ce yau na zama mai kuɗi, aka ce yau na samu kuɗi na tara su, la'asar da ƙanna, wallahi zan yi sadaka, wala akunanna wala nakunanna min as-salihin.
wala nakunan
Kenan zai zama la nasaddaqanna, wallahi za mu yi sadaka, wala nakunanna min as-salihin, sannan za mu kasance cikin nagartattu.
min as-salihin,
Da talakawa ne tilis, yanzu wajen tafsirin na akwai wani yana nan zaune bai da kokobo. Idan an ce waye waye ya ba da gudunmuwa wa marayu naira miliyan 1, ya girgiza kai, ya ce billahi lazi dan ban da shi ne. Kai dai Allah ya kawo kuɗi a sha mamaki. Ba magana miliyan 1 yake ba, zan ce marayu ma gaba ɗaya ban ne na sai da zan yi da su. Babu akwai. In ana kawo gudunmuwa a gina masallaci, ya ga ana kawo gudunmuwa, ya ce haba Allah ka zai da wata talauci albarka. Yo, a ce akwai kuɗi a hannuna, ai da an sha mamaki. Ai da duk garin da ba za a samu mai taimakon jama'a da sadaka da gina masallatai da makarantu da aikin alkhairi kamar ni ba. Saboda talaka ne bai da mai, bai da kokobo.
bai da kuɗin,
To wayannan mutane haka suka rinka yi wa Allah irin wannan alkawari lokacin ba su da sisi, suna talakawa. To daga ƙarshe me ya faru ala rama?
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah ya ba su daga falalarsa, ana nan ana nan kuwa cikin taimakon Allah sai Allah ya buɗa masa ƙofa arziki. A yanzu ga kuɗi sun taru, ya zama miloniya. Tambaya nan, ya cika alƙawarin da yawa Allah a baya? Bai cika ba. Bakilu bihi, da Allah ya ba su daga falalarsa suka tara kuɗi suka yi arziki, sai kuma suka yi wa Allah rowa, suka yi wa addinin Allah rowa, inji Allah. Wata wallau, suka juya wa musulunci baya. Ba abin da ba sa so kamar ka kira sunan Islam, ba abin da ba sa so kamar ka ce a zo a taimaki addini, ba abin da ba sa so kamar a ce ga hidima za a yi wa addini, ana buƙatar bayan Allah su kawo gudunmuwa. A lokacin da su zai ɓaci, gani ke kamar wayo za a mashi. Alhali lokacin da bai da shi alƙawari yake wa Allah, idan Allah ya bashi zai taimaki addini. Allah ya ce hum mu'ridu, suka zama masu kawar da kai, suka bijire, suka kawar da kai, suka ƙi taimakon addini, suka ƙi taimakon sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Ibn Jarir ya ruwaito da shi da Imam Baihaqi. Imam Baihaqi shi ma ya ruwaito da izadinsa zuwa ga Abdullahi dan Abbas cewa akwai wani mutum da aka yi a Madina, Wannan mutum talaka ne, bai da komi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo gudunmuwa za a je jihadi, hankalinsa ya tashi ta kuka. A ce kukan me kake? Yace bakin cikin banda abin da zan bayar. Ai wallahi da yana da kuɗi ni rundunar ma sai ɗauki nauyin ta gaba ɗaya. In dai Allah ya sa na ban mutu ba dai kuɗi, to za a sha mamaki. Wallahi zan yi sadaka, zan taimaki addini, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ana nan ko sai gashi ya zama hanshakin mai kuɗi. Da an ji an ce to ya magana alƙawarin da kai wa Allah, ya ce ba na son renin hankali, yanzu fa da baya ba iri ɗaya ba ne. Ƙarshe mutumin nan haka ya bijire, ya ƙi taimakon addini, ya lalace. To shine Allah ya ba da misalin sa a cikin misalin mai, a cikin misalin munafikai waɗanda sanda ba su da shi sukan ce wa Allah in sun samu za su taimaki mai, za su taimaki addini. Bayan sun samu damar taimakon addini kuma sai su ƙi taimakon addini. Suna kallo addini wulaƙanta, suna kallo addini tozarta, suna kallo addini shiga halin niyasu. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه.
Yawa.
بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Allah sai ce fa'aqabahum nifaqan. Imam Laisi yana cewa idan ka ce da larabci a aqabtu fulanan nadamatan, ai sayyarta aqibatahu kazalik.
Na'am. Na'am, na'am.
Wato Allah sai ya mai da ƙarshen su suka zama munafukai.
Na'am.
Kuma suka ci gaba da zama munafukai din, ba su tuba daga munafurci ba, ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su gaba da Allah ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu da wannan bala'i.
Amin.
Akwai musifa a duniya kamar Allah ya toshe zuciyarka ya mai da kai munafikin da ba zai tuba ba har a hura ƙaho har kiyama ta tsaya? Fa aqabahu nifaqan fi qulubihim, a cikin zukatansu, ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su gaba da Allah.
Na'am.
Saboda me? Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, saboda saba wa Allah alƙawarin da suka yi. Sun yi wa Allah alƙawari, sannan suka zo suka yi me? Suka saba. Wa bima kanu yakzibun, da kuma ƙarya da suke ta yi ba ji ba gani, suna cilla, suka yi wa Allah ƙarya, suka ce za su biki addini, da ƙarshe ba su biki addinin ba.
Yakzibun.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Abinda wannan yake gwada muku shine duk sanda ka samu damar da zaka taimaki addini, kai me? Kai amfani da ita, saboda dama ba ta me? Ba ta dorewa. Ko ta gushe baka da asara sanda ka samu damar kayi abin da ya kamata kai. Ba sani ko an gane wannan. Amma idan ka samu damar da zaka taimaki addini kuma kake taimakon addini, to ran da damar ta gushe, Allah ba zai daina tuhumar ka da munafurcin kin taimakon addini ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare muka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Allah ya ce alam ya alamu, shin ba su sani ba ne annallaha, lalle Allah ya alamu sirrahum, ya san sirrin su, abin da suka ɓoye a cikin zuciyarsu ya sani. Wa najwahum, duk mitin mitin da ganawa da suke da kuskusun da suke yi, ya za a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a kawo wa annabi matsala, ya za a cutar da musulmai, ya za a cutar da musulunci. Duk wannan gutsuri tsoma da tsuguri tashi da suke yi, ba su san Allah ya san sirrin su ba. Wa najwahum, da ganawar da suke yi. Wa anna Allah, kuma lalle Allah allamul ghuyub, shine mafi sanin dukkan abin da yake ɓoye. Wannan kalma ta allam, malamai suka ce siga ce mubalaga.
Na'am.
Siga ce mai Tana nuna irin yadda Allah ya kai ƙarshe, ya kai makura wajen wato sanin dukkan wani abu wanda yake ɓoye, baya boyewa Allah madaukakin sarki.
Mubalaga.
Malamai sun ce Qur'ani mai girma ya zo da irin wannan sigar wurare huɗu a cikin Alqur'ani mai girma. Wannan shine wuri na farko. Akwai a cikin suratu Ma'ida, can in ka je kusa da bakin boda alarama.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟
Yawwa.
قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
La ilma lana innaka anta allamul ghuyub.
أنت علام
Dan tashin alkiyama Allah ya ce yau mai jima'u Allahu rusul, ranar Allah zai tara annabawa gaba ɗayan su. Fa yaqulu, sai ya ce da su, ma za ujibtum, da kuka yi mutanen ku wa'azi, da me suka ansa muku? Sun karɓi wa'azin ko ba su karɓa ba? Qalu, sai su ce, la ilma lana. Ya Allah, ai mun ka ɗauki rayuwar daga baya mun mutu, ba mu san me ya faru daga baya ba. Ba mu da ilimi akan wannan ya Allah. Kai ka san wannan, domin innaka anta allamul ghuyub. Kai ne wanda ya kai matuƙa ya ƙura maleji wajen sanin abin da yake ɓoye. Na biyu, har yanzu kar ka bar cikin suratul Ma'ida, dan ƙara turawa gaba.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Yawwa.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Na'am.
إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
To ka zo.
إنك أنت علام الغيوب.
Wannan shine wuri na uku da suka zo. Ɗaya a Tauba, biyu a cikin wace sura? Ma'ida. Ɗaya ana rama suratul Saba'i, in ka je can dab da bakin boda. Qul.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Wayannan su ne wurare guda huɗu da irin wannan siga ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wato domin a nuna maka shi Allah iliminsa na ƙarshe ne. Shi yasa ba a masa wayo, ba a mashi dabara, ba a ɓuya a yi abin da bai sani ba, ba a ƙulla wani abu bai sani ba.
Na'am.
Yana kallon kowa, ya sa wa kowa ido. Abin da ya kamata shi ne gaba ɗaya mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Allah.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم.
Sakira Allah.
فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Ga wasu samfurin munafikan kuma, in ji Allah madaukakin sarki. Wasu samfurin Munafikan.
munafikai.
Zaka ce akwai su yanzu, akwai su. Har a Izala, har a Izala. Har a masallaci a unguwarku, eh. Su wane ne wayannan? Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Su ba su da aikin yi banda zunde ga bayin Allah na ƙwarai masu taimakon addini da dukiyarsu. Duk wanda ya ɗauko dukiya ya taimaki addini, a ce kai wani ya gina katafaren masallaci a garin su, ya ce ba dan Allah ya yi ba, ba dan Allah ya bari, ya ce riya ce, ƙarya ne, ba dan Allah aka yi ba. A ce kai wani a cikin watan Ramadan ya sai tirela 100 ta shinkafa an raba wa bayin Allah fi sabilillah. Sai ka ji wani munafiki ya ce ba dan Allah ya yi ba, ba dan Allah ya ba, ƙarya yake, ba dan Allah ya ba, siyasa ce. A to yin siyasa ce ka sai abinci ka raba wa mutane, da wanda ya siyasa ya ƙi sama mutane abinci, wane ne ya siyasa mai kyau a cikinsu? Ban gane ba. Shi bai da aikin yi banda zunɗan masu taimakon addini. Da an ce ga wani ya yi wa addini hidima, ya ɗauko dukiya mai yawa ya bayar, to shi yana nan ce ƙarya ne, ba dan Allah ba. Hazihi sadaka ma ukhrijat li wajhillah, inna ma ukhrijat riya'an. Wannan sadaka ba dan Allah aka yi ta, bar ya aka yi. Da ka ji an yi aikin alheri wani ya yi suka ya ce ai ba dan Allah aka yi ba, munafiki ne.
Na'am.
Kar ka tambayi kowa, tambayi Qur'ani. To ba nan suka tsaya ba. Yanzu wanda yake da shi ya ba da da yawa, sun ce ba dan Allah aka yi ba. Wallazina la yajiduna illa juhdahum.
Talakawa kuma da ba su da shi, yan hannu baka hannu ƙwarya, ɗan abin da suke da shi suka kawo ɗan kaɗan suka ba da, sai su kalle su su ma su tuntsire da dariya. Fa yaskaru da minhum, su rinka yi musu izgili, su ce da Allah ka garshe hankali, wai ya rasa abin da zai kawo, ana ba da miliyoyi, shi ya zo ya ba da 7,000. Inna Allaha ganiyun an sadaqati haza. Me Allah zai da sadaka wannan? Ai ta yi kaɗan. Wanda ya ba da da yawa sun ce riya, wanda ya ba da kaɗan an ce me Allah zai da kaɗan. Wannan ya ba da da yawa bai iya ba, wannan ya ba da kaɗan shi ma bai iya ba. Wa ya iya? Shi da bai ba da kokobo ba shi ya iya. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Sannan za a je yaƙin Tabuka, sai da Abubakar ya ɗebo dukiyarsa gaba ɗaya kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai Abubakar, me ka bar iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Sai da Umar ya raba dukiyarsa biyu ya kawo rabi. Manzo Allah ce, me ka bar wa iyalanka? Ya ce kamar wannan mislam. Annabi ya ce Allah ya sa albarka cikin abin da ka ba da, Allah ya sa albarka cikin abin da ka bar wa iyalanka. Munafikai suna can gefe suna ce ai yau zaka ga yadda za a tara kuɗi da yake annabi yana zaune, ba dan Allah aka yi ba, billahi lazi ƙarya ne, ba dan Allah ba ne. Abdurrahman bin Auf ya zo ya ce ya Rasulullah, abin da na mallaka a duniya dirhami 8,000 na raba biyu, ga rabi na ba Allah, ni kuma rabi zan je ci gaba da jari. Annabi ya ce Allah ya maka albarka. Ka gariya ba dan Allah aka yi ba. Sai na Usman ya zo, la ilaha illallah. Sai na Usman ya ce ya Rasulullah, ga raƙuma guda 100 na ba da, da abincin da raƙuman za su ci, da takubban da wayanda za su hau raƙuman su yi jihadi za su yi amfani da shi, da abincin da sojojin guda 100 za su hau raƙuman a tafi fagen daga, da cefanen gidan sojojin guda 100 da za su hau raƙuman duka na ɗauka ya Rasulullah. Munafikai suka ce ƙarya ne, riya ne, ba dan Allah aka yi ba. Ya sake dawo ya ce ya Rasulullah, na ƙara guda 100 da abincinsu da takubban da ɗaukar nauyin sojojin gaba ɗaya. Annabi ya ce Allah ya maka albarka. Ya ce na ƙara ɗaukar 100 ya Rasulullah, na ƙara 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 100 ya Rasulullah. Bai gushe ba yana ƙara 100 100 sai da ya ba da raƙumi 900. Bayan wanda ya kawo auƙiya ta zinari, auƙiya 2,000 ta zinari ya sake kawa. Manzon Allah haka yake taɓa zinari da hannun shi, haka yake taɓawa da kai. Bai gushe na kawo da gudunmawa ba sai da manzon Allah ya kalle shi ya ce ma bar Usman ma fa'ala ba da yau. Daga yau Usman duk abin da kaga dama ka je ka yi, Allah ya yafe maka, ko ma mai kai sai ka shiga aljanna, abin da kai ba zai cutar da kai ba. Akwai wani sahabi manomi ne, ana ce mashi Asim ibn Adi. Asim ibn Adi gonar dabino yake da ita, babban gona aka yi sa'a ko lokacin dabino yayi, haka ya je sa aka zabge dabino nan gaba ɗayan shi. Sai da ya kawo ausuki ausuki guda ausuki 100 na dabino ya kawo, wanda ya daidai da ɗari 310.
Na'am.
Ya ce ga wannan a rinka ba sojoji a fagen daga. Ko kun san ba abin da ke riƙe mutum ya energize nashi kamar dabino, babu kamar shi. Hatta bincike da wata cibiya da ke bincike akan harkar sojoji suka yi, suka ce soja in zai tafi operation, wannan yan jakar a rinka sa masa dabino. Yanzu haka sojojin Najeriya ana sa masa dabino a ciki. Akwai General Dambazau, ya taɓa yin chief of army staff a nan Najeriya, yana cikin waɗanda suka yi wannan research a ƙasar America. Shi yasa hatta sojojin Najeriya in za a tura su operation a daji akan ba su dabino. Sai a samu dabino haka nan kamar ƙwara 14, sai a sa masa a cikin wannan yan jakar. Kun san amfanin wannan maganin ɓacin rana? In ya ɓata a cikin daji, in dai wannan dabino guda 14 na cikin aljihun shi, in kullum zai ci dabino ƙwara ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma, babu abin da zai same shi har a gano shi a cikin daji. Idan ya ga zai ƙare, ya ci ɗaya da safe, ya ci ɗaya da yamma, wannan dabino ƙwara 14 zai riƙe shi kwana 7, ba zai mutu ba. Yunwa ba ta iya kashe shi kwana 7.
Matukar yana da dabino kwara 14 tare da tattare da shi. Shi yasa Annabi ya ce an haifo jariri, me za a tattauna a sa masa a baki?
Dabino.
Dabino. Me yasa za a sa masa dabino a baki? Saboda yayin da yake cikin cikin mahaifiyarsa, Allah ya sa wani mala'ika ya kulla cibiyar uwar da cibiyar jaririn, abin da ake cewa umbilical cord. Allah zai sa a kulla cibiyarsa, wani mala'ika ya kulla cibiyar jaririn da uwar. Duk abincin da uwar ta ci, in abincin ya narke, ta hanyar wannan cibiyar za a tura wa jaririn abin da zai sustaining jaririn. Shi yasa jaririn ya zauna a cikin ciki watanni yana da rai, amma yana ƙara girma, yana motsi, yana rayuwa. Saboda me? Saboda wannan abinci da ake tura masa. To yanzu an haiho jariri, daga haiho shi ya zo duniya ba zai iya fara shan nono nan take ba, balle iya fara cin tuwo. Ya za a taimake shi saboda kan sukari ya karanci a jikinsa? Sai Annabi ce to a diga masa dabino. Wannan dabino za a diga masa zai yi energizing din shi, ya ba shi kuzari har zuwa lokacin da uwar za ta fara ba shi nono, ya iya shan nono, ya rinka zuƙar nono ya sha. A takbir, a takbir, a takbir.
Allahu akbar.
Yanzu nake cewa shugaba ya shigo gari, to kuma gashi ya iso a halin yanzu. Shugaba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jiya ya rufe tafsiri Adamawa kamar yadda na bayyana, domin ya samu shigowa yau ya halarci wannan karatu, kuma gobe ya jagorance mu wajen kaddamar da gudunmuwa ta sadaka da kuka tara domin a ba marayu, wanda muna gayyata kowa da kowa zuwa wannan wuri.
Insha Allah.
Wannan shi zai nuna maka tasiri na mai na dabino. Shi yasa aka ce idan ka kai azumi, ko me ake so ka fara da shi? Hatta idon ka da ɗan yi dishi dishi saboda yunwa, wallahi kana samun wasu kwandala kwandalan dabino guda uku ka cinye, za su maka recharging idanunka da kunnenka da jinka da ganinka da komai da system naka. Dabino kwara uku yana iya farfado da shi. Shi yasa aka ce ana so ka fara da mai? Ka fara da dabino saboda tasirin shi.
Na'am.
An gane wannan? In kana da hankali, a gindin gadonka a gida, kar ka yadda a rasa dan wani kwano da dabino a ciki, ko wata ƴan leda da dabino a kunshe.
Na'am.
Ko sallah asuba ka yi, samu kwara uku ka cinye. In akwai ajuwa, cinye guda bakwai. Manzon Allah ya ce ko sihiri aka yi a ranar ba zai kama ka ba, saboda ka cinye dabino guda nawa? Guda bakwai. To ba abin da ake so a riƙe wa sojoji idan za a tafi jihadi zamanin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam kamar dabino.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asim ibn Adi ausuki 100 na dabino ya kawo. Munafikai ana gefe ana ƙarya yake. Wannan ya ce ba dan Allah aka yi ba. Hazihi sadaqatu ma urida biha wajhullah. Sai ga wani bawan Allah na ce masa Abu Aqil. Abu Aqil. Abu Aqil.
Aqil.
Abu Aqil duka abin da ya mallaka a duniya sa'i ne na dabino.
Allah.
An san sa'i wanda muke cire mudu nabi. Shi kadai mallaka. Ya ce to wannan ya kai wa Annabi duka ko dai in raba biyu? Sai in na kai duka bamu da abin da za mu ci ni da iyalaina. Sai ya raba biyu. Sai baro iyalan rabi, sai ya ɗauko me? Sai ya ɗauko rabin sa'i. Ya kawo, ya ce ya Rasulullah, ni kuma ga gudunmuwa ta, wata gida ta taimaka wa sojoji. Manzo Allah ya ce Allah ya maka albarka. Munafikai ana gefe da suka tunzire da dariya sai da suka faɗi. Suka ce inna Allah ta'ala ganiyun an hazihi sadaqa. Allah wanda ke sama da ƙasa ne za ka kawo masa rabin sa'i na dabino da rashin hankali, bai Allah zai da rabin sa'i na dabino? Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskaruna minhum.
من المؤمنين في الصدقات.
Ita as-sukhriya, izgili, ba ma sai a wajen sadaka ba, a komai musulunci bai daka wani izgili ba. Domin abin da yake kawo izgili shine reni.
Ƙwarai.
Shine me?
Reni.
Reni. Kana ganin ka rena mutane, su mutane ba kowa ba ne. To wannan yasa sai ka rinka musu izgili, kana zolaye su, kana gwada musu kai kai ne wani abu. To kar ka yadda kai wannan. Ita shi Allah madaukin sarki yadda ya duniya bai yi ta yadda za a samu wani mutum guda ɗaya ya fi kowa komi ba. Ba haka Allah ya duniya ba. Yadda Allah ya duniya, duk wanda ka fi shi da wani abu, to shi ma sai an samu abin da ya fi ka da shi.
Na'am.
Ƙarya nake? In na fi ana raba tafsiri sai fi ni ƙarfin tilawa.
Amma ƙarfin
An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba?
In na fi ɗan agaji wajen wa'azi, aikinsa na agaji wanda zai yi ni ba zan iya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? In na fi ka tsawo, wataƙila ka fi ni gajarta. Akwai abin da ka fi ni. Ko?
Ƙwarai.
In na fi ka kiba, wataƙila ka fi ni gudu. In aka share fili aka ce a share da gudu, ba zai iya kamo ka ba. Kenan akwai abin da kai ne. Saboda haka duk yadda kai, Allah bai taɓa yin ɗan adam da cikar kamala ba. To dan me za ka wani izgili? Yanzu wane ne shugaban ƙasar Najeriya?
Bola.
Ba ku an samu ba. Mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Saboda ya fi duk 'yan Najeriya komai ne ya zama shugaban ƙasa? Tsakanin ku da Allah nake tafiya. A Najeriya akwai wanda fi shi qualification ko babu? Akwai. Amma Allah ya ce shi ne shugaban ƙasa. Akwai wanda ya sai hana? Babu wanda ya sai hana. Ah, ga mai girma former governor kuma tsohon minista, Malam Nasir El-Rufai. Sanda yake gwamna a jihar Kaduna, shine number one citizen. Haka ne? Amma in tambaye ku tsakaninku da Allah, idan aka ce a share fili a yi kokowa, akwai wanda zai iya kada shi cikin 'yan Kaduna ko wanda zai kada shi? With due respect, Your Excellency. Idan aka ce a yi kokowa, akwai wanda zai iya kada gona ko wanda zai kada gona? Yau ba gona ba, ko shugaban kasa aka share fili aka ce a kokowa, sai ka samu wani ƙato daga ƙauye, tun da ya zo duniya bai taɓa riƙe 200,000 tashi ba, kuma ko firamare bai yi ba balle sakandare, amma sai ya kada shugaban kasa a kokowa. To wannan katon ƙauye ya kamata a daina shi idan duniya da gaskiya? Shi ma akwai me?
Abin da
To haka Allah ya duniya. Ba sani ko ku gane wannan.
Na'am.
Dan Allah ya baka arziki, ko ya baka mulki, ko ya baka ilimi, ko ta ƙwarewa, kada ka rena sauran jama'a. Su ma jama'a da kake ganin nan, akwai wata baiwar da Allah ya musu, kai kuma bai maka irin ta ba. Nakan ba mu misali da farfeso. Wani farfeso ne ya je jami'a ya sha karatu har kansa ya koɗe. Sai ya zo zai tsallake ruwa. Babban kogi ya kawo ruwa, sai an shiga kenu, sai an shiga kwale-kwale kamin a tsallaka.
Na'am.
Ya kuma zo ya sa ga mai kwale-kwale. Aka yi ciniki nawa zai biya a tsallakar da shi, aka gaya mashi. To yanzu farfeso ya amince zai biya. Ina aka samu matsala? Saboda tsabar iliminsa yana ga dole a bi due process. Shi ne in ya ba da kuɗi a bashi receipt. In ya ba da kuɗi a bashi receipt. Ya ce mai kwale-kwale, "To na baka kuɗi, ina receipt?" Mai kwale-kwale ya ce, "Menene receipt kuma?" Ya ce, "Dakata." Ya ce, "Yanzu kai baka ma san me ake cewa receipt ba?" Ya ce, "Ban sani ba." Ya ce, "Kenan baka taɓa zuwa makaranta ba?" Ya ce, "Ina muka samu gatan zuwa makaranta mai karatu? Harkar kwale-kwale da shiga ruwan nan, tun da muka tashi ita muke, ita muka sani." Farfesa ya ce, "Oh God. Terrible." Ya ce, "Kenan baka san me ake ce sociology ba?" Ya ce, "Farfesa, ban san sociology ba." "Ka san biology?" Ya ce, "A." "Ka san ecology?" Ya ce, "A." "Ka san criminology? Ka san logy? Ka san?" Ya ji lissafa masa wasu logy logy. Ya ce, "Wallahi ni ban taɓa ma jin wannan yaren ba sai yanzu a wajenka." Farfesa ya girgiza kai, ya ce, "An yi asara, an zo duniya a banza, za a mutu a banza." Wannan magana ta yi wa mai jirgin ruwan nan zafi, direban jirgin ruwa, direban kwale-kwale. To amma ya iya da farfesa, faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi mai bai da zaɓi, dole ya haƙuri. To yanzu an shiga cikin kwale-kwale, an shiga tsakiyar ruwa. Sai Allah ya turo wata irin igiyar ruwa, sai ta zo ta fara wasan kura da kwale-kwale. Farfesa ya ga ana tangal-tangal, ana juyawa, jirgin ruwa zai kife.
Ya kalli mai jirgin ruwa ya ce, "What is happening?" Direban jirgin ruwa ya ce, "Ranka daɗe, ba mu shigo a sa'a ba farfesa. Igiyar ruwan nan tafi ƙarfin wannan jirgin. Abin da zai faru kuma shine kifewa zai." Ya ce, "What?" Ya ce kifewa zai. Ya ce, "Do you mean that we are going to die?" Mai jirgin ruwa ce, "A dakata farfesa, kada ya ce kai ma duk tarin karatun nan naka baka karanta swiminology ba." Farfesa ya ce, "Wallahi ban karanta swiminology ba." Ya ce, "To an samu matsala." Ya ce, "Ka san akwai kada-kada crocodile a cikin a ruwan nan, kana fadawa za su yi breakfast da kai. Ka karanta escapology from crocodilology?" Farfesa ya ce bai karanta escapology from crocodilology ba. Ya ce akwai wasu manyan kifaye ana ce musu shark, waɗanda ba sai sun tauna ba suke haɗewa. Ka karanta escapology from sharkology? Ya ce ba karanta escapology from sharkology ba. Direban jirgin ruwa ce an samu matsala. Farfesa, an zo duniya a banza, yanzu kuma za a mutu a banza. Da ana 1-0, yanzu ba yanzu an zama 1-1. Baka da wani dalili a duniya da zaka rena mutane, ka rena kowa, baka da shi. Duk dalilin da kake ji akwai ko mata ka rena ta. Yanzu ta baka jariri ta ce kawai ka sa masa pampers, an samu matsala. Nawa ne a cikin ku suka yi sa wa jariri pampers? Ba su da yawa. Ita da ta iya ba ilimi take da shi ba. Nawa ne cikin ku ba wanda suka yi boarding ba suka iya dan wake? Ana rama ka iya tuwon saman bita miyar kubewa?
Ai ka san mu mun yi almajiranci, mun ci gajala sosai. So mun iya girke-girke iri-iri a
Amma zai yi daɗi kamar na makatiti?
A ba irin na Umma Katiti na kamar yau sallah wane mutum.
To ashe ya kamata a ba makatiti matsayin ta, kuma kamata ba ta ba. Ya kamata a ba ta matsayin ta.
Gaskiya ne.
To idan kai haka sai ka girmama kowa, ka yi respecting ɗin kowa, saboda kowa akwai baiwar da Allah ya mashi. Yanzu sai ka je ƙauye ka samo alarama ya haddace Qur'ani mai girma, dukkan irin kamanni da ke cikin Qur'anin nan zai rubuta maka Qur'ani daga Bakara har Nasi. Ba inda ya dawo da wasalin ƙasa ƙasa ko ya mai da shi sama. To ashe kai idan kai karatun boko shi wanda bai yi ba, bai kamata ka ce masa jahili ba, domin akwai ilimin da yake da shi, kai fa Baka da shi.
Baka da shi. Gaskiya ne.
Wataƙila an baka Qur'ani sai ka riƙe shi sama da ƙasa, ka riƙe shi upside down, kan Qur'anin ƙasa kafafunsa sama. Alhaji a wajen tafsiri, wani babban alhaji ne ya zo na wajen tafsiri amma bai karatu ba, aka mika masa Qur'ani Radul Azhan, mujalladi biyu ne, shi bai san ma a wani mujalladi yake ba. Ana mujalladi na farko, shi ya riƙe mujalladi na biyu. Ana suratul Hud, ya buɗe suratul Zukhruf, shi bai san a ina yake ba. Amma dai aka yi bayanin shi ba sai girgiza kai. Can aka zo aka samu ne kuskure na ɗabi ɗin nan, aka ce to gyara, aka gyara. Shi ma Alhaji ya ce a bashi aron biro, aka bashi ya gyara tabaransa, ya samu wani wuri. Zai zara hankali ya soki. Tela in bai maka ɗinki ba za ka yi ɗinka rigarka. Nawa ne cikin wannan suka yi wankin hula? A baka da hularka kawai a ce ka wanke ta, an haɗa ka da aiki. Yanzu wanda iya wankin hula zai wanke ta, ya sa ƙaro, ya buɗe, ya goge ta, ta share, ta walƙiya, ya karya ta, ya baka ka ɗora a sitin, kai ado, kai kwalliya, ka ƙara mutunci da karama a gaban jama'a. Da Allah wannan mutumin banza ne? Ya kai a raina shi? Bai kai a raina shi. Dan adam Allah ya shi kullum da buƙatar taimakon wani. Bai iya rayuwa shi kadai, sai an yi karo karo an taimaka masa kamin ya yi me? Kamin ya rayu. Saboda haka kar ka yadda a rayuwarka kare da wani. Shine fa yaskaruna minhum. Sai suna yin wayannan talakawa izgili. Allah ya ce sakirallahu minhum. Allah ya maida wannan izgilin zuwa gare su. Walahum Azabun alim.
azabun alim.
Sannan a gare su akwai azaba mai radadi, inji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai a gaba da raba.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Why?
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce waɗannan munafukan da suke cutar da addini sun hana addini zaman lafiya, kullum sai kulle kulle. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, astaghfir lahum, istaghfir lahum, in kaga dama ka roƙa musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko ma baka roƙa musu gafara ba, duk ɗaya ne. Allah ya ce saurara ka ji ya Rasulullah, har da matsayinka a wajen Allah da girmanka a wajen Allah da yadda duk abin da ka faɗa wa Allah yake saurarawa, amma waɗannan munafukan in tastaghfir lahum 70 marratan, da za ka roƙa musu gafara a wajen Allah sau 70, Allah ya ce falan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Lalle munafiki musiba ne a cikin al'umma. Duk inda kuka samu al'umma kuma munafukan cikinta ne suke ba da ita. Su ake ba da ita? Munafukan cikinta. Duk inda kaga al'umma ta gagara ci gaba, munafukan cikinta ne. Duk inda kaga al'umma ta gagara kaiwa inda ya kamata ta kai, kullum tana baya, to ka bincika ka ji akwai wasu munafukai a cikinta da za su iya sai da ita at any cost. Da an samu irin wannan, to al'umma ba za ta taɓa samun ci gaba ba. Wannan ne yasa Allah ya musu irin wannan hukunci mai tsanani. Ga yadda su ake sallah a masallaci, annabi suke bi sallah, shine limamin su. Amma aka ce annabin ma da zai roƙa musu gafara sau nawa? Sau 70. Allah ya ce ba zan yafe ba. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, me ya zafi haka? Wasu malamai suka ce al'ada ce ta Larabawa, 70 ɗin ma ba 70 ake nufi ba, ana nufin da za ka kai har abada. In Laraba suna so su ce kai abu mara adadi, sai a ce in kai sau 70. Dan ko mutum ka kwala wa kira sau 70 bai ansa ba, to in Allah da in za ka kira sau miliyan ba zai ansa ba. Haka ne ko ba haka ba? Kenan duk yadda za ka roƙi Allah ya gafarta musu, Allah ba zai yafe musu. Kamar an tambaya, ya Allah, me ya zafi haka? Allah ce dalilin da yasa na zartar musu da wannan hukunci, duk da kuna ganin kuna sallah da su, kuna azumi da su, amma innahum kafaru billahi wa rasulihi. A cikin zuciyarsu ba su yarda da Allah ba, a cikin zuciyarsu ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wannan abin da ake ku dai suna tafiya cikin ku ne kawai musulmi, amma a ransu ba su yarda da Allah ba, a ransu ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun kafirce wa Allah a zuciyarsu. Su ne suna bin manzon Allah ne, suna jira ran da zai sha tafi ƙarfin cikin shi, a kashe shi da mabiyan nasa kurun kus, su ce dama mun san za a yi haka. Abin da suke jira kenan. Wai mai kwana sallar dare aka ce an gafarta maka, ya ce dama na san za a yi haka. Abin da suke buƙata kenan. Ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu akwai wanda yana tafiya a cikin sunna, amma kaka ɗauka yadda shi dai kawai yana tafiya, ana tafiya da shi, amma gani yake da kafircin da musuluncin da yahudancin ma kusan duk abu ɗaya ne. Yanzu za ka ji da ya tashi zai jawabi ya ce to wayannan manya-manyan addinai namu guda biyu, ina ka samu har guda biyu kai a matsayin ka na musulmi? Ya ka samu har guda biyu, a ina ka samu su? Kai musulmi addini ne kake da shi? Allah addini ne kake da shi?
إن الدين عند الله الإسلام.
Kaji mutum yana cewa a daina ɗaukar matsalar nan da zafi, ba fa wanda yake da tabbas, duka lalibai ake a cikin duhu, sai an je lahira Allah shi ya san mai gaskiya. Oh, har yanzu kai baka san mai gaskiya ba sai an je lahira. Baka da hankali, wallahi jahannama zaka je. To aka je lahira aka samu kai ne baka da gaskiya, sai kai kaga. Sai an je lahira. Ba shi fi mahaushi ba. Gaji mutum ya ce malamai duk sun buga kan mutane, wannan ya ce maka fari, wannan ya ce ma baki, wannan ya ce kore, wannan ya ce ja, ni yanzu duk na rikice, ban san inda na nufa ba. To mu mun san inda ka nufa, jahannama ka nufa. Mun san inda ka nufa. Ka lizinci malaman sunna, Su gwada maka hanyar Allah, su gwada maka hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanyar da dodar zuwa aljanna ba shakka, ba kokonto, ba kura.
Sallallahu alaihi
Wa tawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin.
وتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Allah ya ce wa Annabi kana kan gaskiya bayyananna, kai kana da kana kokonto ba a tabbata ba sai an je lahira a gane. Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala wa kafa billahi shahida.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Wane ne manzon Allah rama?
محمد رسول الله.
Allah ya ce shine wanda ya turo dan aikansa da kansa, ya turo dan aikan bil huda da shari'a. Kai kana cewa baka san yadda shari'a take ba. Allah kuma ya ce ga dan aikansa ya turo da mai da shari'a. Mai neman shari'a wajen wa zai je?
Wurin Allah.
Wa dinil haq, da addini na gaskiya. Wane ne ke da addini na gaskiya? Je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya zo da shari'a, shi ya zo da addinin gaskiya. Ana gwada maka shari'a, ana gwada ma addinin gaskiya, ana ce ma ga Annabi, kana runtsa ido, sannan kana magana baka sai da karfa ba. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ba ya shirye da mutane fasikai, wato waɗanda suka fita daga yi wa Allah madaukakin sarki bai ya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Daidai nan gaba za mu dakata, za mu roƙi shugaba kamar yadda ya saba ya sa mana albarka a wannan majalisi, kuma gobe in Allah ya da kansa zai zo ya jagorance mu domin kaddamar da tallafin marayu. Shugaba ya kaddamar da tallafin marayu a Adamawa, sannan ya shirya buɗe baki, shan ruwa da marayu. Ni na san waɗanda suka kalla a cikin ku da wuya ka kalla ka kai ƙarshe baka fashe da kuka ba. Marayu 'ya'yan talakawa da iyayensu suka mutu, shugaba ya sa aka shirya wani irin buɗe baki, za ka ɗauka a gidan gwamnatin tarayya ne, ba ma gwamnatin jiha aka shirya ba. Aka zo da marayu bayan Allah, wani tun da ubansa ya mutu bai sake ashiwa jiki da kaza ba sai wannan kara. Shugaba ya ci abinci tare da su, tare da manya da aka gayyato, ya gaggaisa da wayannan marayu domin ya sanyaya musu zuciya saboda rashin da suke da iyayensu. Shugaba, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara tausayin wayannan bayan Allah a cikin zuciyarka. Shi yasa shugaba ya bada umarni duk Najeriya gaba ɗaya akwai kwamitin marayu da shugaba ya sa aka kafa kowace jiha da kowane local government da ward, wanda aiki nan da muke yi irin sa ake yi a Lagos, irin sa ake yi a Maradi a Niger, irin sa ake yi a Benue, irin sa ake yi a Osun da Ogun, shi ake yi a Sokoto da Zamfara.
So nake.
Duk inda wannan ƙungiya ake tafsiri, wannan aikin haka ake yi. Da wanda muke gayyata shugaba, fa tafaddal mashkuran ma'juran mukarraman wa mu'azzama. Sannan ba kuma ta ba shugaba cikin Ramadan ya tafi kasa mai tsarki, ya halarci taron Rabita na duniya.